Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 89. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Shi kuma ya ɗauki ledar mami da takaici ke neman buga mata zuciya suka wuce. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A ɓangaren su Huzuna ko wata nurses da Sagir ya kira a nan unguwarsu na tsaka da duba Huzuna kiran Hajiya Basariya ya shigo wayarta. Kasancewar yana a kusa da ita ne ya kai hannu ya ɗauka. Dan ita ana mata ƙarin ruwa ne. Shi ne ya fara yin sallama, don haka Hajiya Basariyan ta yi ɗif daga ƙoƙarin maganar da ta yi niyyar yi. Dan da ƙyar ta iya amsa masa gaisuwar da yake mata. Kafin ya ƙara cewa wani abu ta yanke kiran. Murmushi kawai yayi bai ce mata komai ba, a ransa kam dariyar keta yake tare da faɗin: "Mama, ai sai kuma ku yi haƙuri, ƙiyayya ta ƙare tunda dai ruwa ya gauraya da jini." A zahiri kan murmushi kawai yake yi. Wani irin malulun baƙin ciki ne ya sake tokare zuciyar Hajiya Basariya. Don ita kam abin ya zame mata goma da goma. Tana yaƙin ganin ta koma ɗakinta kafin Hajiya Yaya ta koma. Dadi kuma ya saki Asiya a ran da ta koma. Dan alwashi ne ta ɗaukar wa kanta sai ta yi maganin Asiya a wannan gaɓar. Ga kuma batun Husna da shi ma suke ta faɗi tashi ganin wannan auren ya rabe ta zo ta auri AA. Sun fiddo da waccan shegiyar agolan daga cikin gidansa mai ƙwashen saurayi. Ita kuma sakariyar sai ta yi sakaci wannan matsiyacin ya ƙwace ɗan mutuncin. Zaune take a bakin gadon ɗakin da take zaune a gidan yayanta. Ɗakin da sai da aka yi uban rikici matansa suka bari ta zauna. Duk da kuwa ɗakin baƙi ne. Kayayyakin da ta amso a Zaria tare da maman Yasira take bi da kallo. Haɗi ne sosai ta yi wa mutane guda biyar. Asiya, Dadi, Hajiya Yaya. Sai mijin Husna da AA. Kuma duk ana son ta aiwatar da su ne daga nan zuwa gobe. Shi yasa ma ta kiran Husna don ta ji ta yaya za a yi nata ya iso a goben ita ma ta aiwatar. Ko Sagir na yawo da ubansa ko sai ya sake ta da hannunsa. Don kuwa sunan maganin kanwa uwar gami. Amma shi ne tantirin ya ɗaukar mata waya. Bum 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 bum. Buga ƙofar ɗakin aka shiga yi da masifar ƙarfi. A zabura ta miƙe tana yayimar kayan ta tura ƙasan gado. Kafin ta murmurza idanuwanta ta nufi ƙofa kamar mai bacci. Dan ba ta raba ɗayan biyu. Yayinta ne matansa suka kai ƙararta saboda yau ta zage su tas. Wai suna saka mata nama biyu a abinci. Duk da naman da ke gidan saboda an raina ta a ce biyu ne kawai kasanta. Tana gama buɗe ƙofar ɗakin wani kakkauran mari ya ratsa mata kumatunta. Da bala'in sauri da rawar jiki ta dafe fuskarta da hannayenta biyu gaba ɗaya. Bai dubi girman shekarunta bai sake wanke ta da na biyu. Shi da ma mutum ne mai zafi sosai. Ai yanzu kam ihu ta kwala don azaba ta koma cikin ɗakin a guje. Nan ya bi bayanta. Bayanta ya bi ta makure jikin bango tana hawayen azaba a matuƙar gigice. Cikin wata irin tsawa mai kaɗa hanji ya ce mata, "Ina kuka je yau don ubanki?" Hawaye ne ya zubo wa Hajiya Basariya cikin in'ina ta ce masa, "Babu inda na je fa yaya. Matanka sun haɗa ni da kai saboda su munafukai ne. Wankin kai da kitso fa na je, kuma ai na gaya maka har ka bani kuɗi da kanka na je." Kin sauri yayin nata ya katse ta ya dakatar da ita da ce mata, "To mara mutunci. Ai ba marainin wayan naki ba ne, da idanuwa na na ganki tare da matar wancan abokin Alhaji Usman a Zaria. Ko za ki ce min kitson ake yi a can?" Sosai jikinta ya fara rawa na haƙiƙa kam yanzu. Zuciyarta kamar za ta faɗo cikin in'ina ta ce masa, "Yaya Zaria kuma? Oh, ƙarya ne miki kenan? Wallahi Basariya ki shiga hankalinki a gidan nan. Wato har yanzu baki daina biye-biyen bokaye ba ko? Shikenan kar ki fasa ki ci gaba da yi. Ki kuma haɗa ina ki ina ki gobe kawu na Katsina zai zo ku tafi tare. Koma can wajensa, ni ba zan iya da wannan mugun halin naki ba." Wani irin gigitaccen ihu ta sanya tana roƙonsa ya taimake ta, ba za ta iya zama a gidan kawun nasu ba. Ko kallonta bai yi ba ya fice abinsa. Tashin hankali matuƙa Hajiya Basariya ta shiga a wannan dare. Don wallahi ba za ta iya zaman gidan kawu Mani ba. A ƙauye yake ba ma cikin birnin Katsinar ba. Ita.
Wallahi ko ruwan gidan ba ta iya sha idan suka je gaishe shi na yini ɗaya. Saboda kiwon dabbobinsa na tsiya. Gashi masifaffe haka ma matarsa. Kuma su duka ‘yan uwa ne don auren zumunci ne shi da matar tasa. Tun babansu na da rai ake fama da shi ya baro ƙauyen amma ya ƙi. Mahaifinsu kansa tsoronsa yake ji balle su. Don mutum ne a zababbe na bugawa a kalanda. Ga tsauri don komai na gidansa da doka ake yin sa. Kuka sosai Hajiya Basariya ta ci daga ƙarshe ta yanke shawarar yin asubanci ta gudu. Allah gara ta koma gidan mijinta duk bala'in ma da za a yi a yi amma ba za ta fito ba ko da daɗi zai dake ta kuwa. Kayan da ta shiga har haɗawa tsaf ta kammala ta ajiye komai a ƙofar ɗakin. Sauran kuma ta ajiye su daga baya za ta turo su Madina yaranta su ɗaukar mata. Ko baccin kirki a ranar Hajiya Basari ya kasa yi ta yi. Huɗu na bugawa na asuba zumbur ta miƙe dama ba baccin girki ta yi ba. A gurguje ta shiga bayi ta kimtsa ta fito ta saɓi jakarta tana murmushin nasara. Sai dai me? Tana murɗa handil ɗin ƙofar ta jigam. Hakan na nufin an kulle ta ta baya kenan. Ai ji ta ga baki ɗaya ta yi wani irin gigi cewa ba ma ta san ta zube a gurin ba ta fashe da kukan takaici. Dan ta tabbatar yayanta ne ya rufe ta tun fitar jiyan da ya yi. To, ni kam na ce ba ni da abin faɗa. A ɓangaren Manal da Ajwad kuwa sun fito a jere Manal na faɗin. Kai dai Allah ka canza halinka Allah kuwa. Cikin ƙunƙuni take maganar. Amma hakan bai hana AA jinta ba saboda ƙarfin ji da Allah ya bashi. Murmushi kawai ya sai kuma ƙasa-ƙasa shi ma ya ce mata. In ba tsoro ba a fito fili a faɗa mana. Sarai ita ma Manal ɗin ta ji shi. Sai dai bata tanka ba saboda isowarsu wajen motarsa. A daidai na kuma Sahiba ta fito daga sashin Mami. Ta je wajen ta su Haula suka sanar mata tana sashin Ummu. Sai ga Nibras ita ma ta fito daga sashin ta. Ta shi kwalliya abinta sai baza kamshi take yi kamar wadda za ta fita. Ita ma dai sashin Ummu ɗin za ta je. Kuma wannan kwalliyar duk ta AA ce. A tare dukkaninsu suka tsaya cak suna bin su da kallo. Har Manal ta shiga mota AA da ya buɗe mata ya maida ya rufe sannan ya zagaya mazauninsa. Sai dai shi ma kafin ya buɗe da kansa Manal ta buɗe masa ta ciki kamar yadda suke yi a da. Kallonta ya fuskarsa da murmushi mai sanyi. Ita ma ta yi masa murmushin tana kau da kanta. Don su duka zukatansu na tariyo musu baya ne. A hankali ya yi baya mai gadi ya buɗe masa gate ɗin suka fice daga gidan. Daga zuciyar Nibras har Sahiba tamkar za ta kama da wuta ne. Cikin takaici da wani irin zazzafan kishi Nibras ta ce, "Wannan mayyar yarinyar wallahi sai na yi maganinta. Har da ni nan Nibras dan na tsane ta." Sahiba ta faɗa a zafafe. Da sauri Nibras ta kalle ta don ita bata san zancen nata ya fito fili ba. Kai Sahiba ta jinjina mata ba tare da sanin manufar Nibras ɗin na tsanar Manal ɗin ba. Ita kuma Nibras ta san dalilin Sahibar ba zai wuce ta yi ƙanwar ta kishi ba. Amma saboda baƙin cikin da take ciki sai ta ci gaba da faɗin. To ina za su je a wannan daren ƙarfe 9 fa? Wata ‘yar dariyar takaici Sahiba ta sannan ta kalle ta ta ce mata, "Kin san tunda tarewa ta gagare ta, za ta bi dukkan wata hanya ne yanzu domin na son ganin ta ja ra'ayinsa. Balle kuma an saba da bin maza a waje." Kuma tabbas fa haka ne, shegiya mai zuciyar karnuka. Mutum ya ce baya son ki amma ina. In ba shashasha amarya mara mutunci ba wa ake kawowa a ajiye a sashin surukai ga namiji? Nibras ta faɗa zuciyarta na mata raɗaɗi. Dariya sosai Sahiba ke yi ranta fes ta ce mata, "Ai Abba ne maganin 'yar iska. Uwarta na murna bokanta ya yi aiki an manno ta gidan da tsiya-tsiya. Shi ko ya harba musu tsiya. Kin ga ɗan maganin da aka ɗan cuccusa don a matse can duk ya sani. Ai wallahi sai mun dage mun ci ubanta a gidan nan ta yadda ko ruwa ba za ta iya sha ba sai a ɓoye. Da ƙafafuwanta ma za ta gudu daga gidan nan." Hannu Nibras ta ba ma Sahiba suka tafa. Dan a ganin ta ai gwara su haɗa hannu da Sahibar su kori Manal ɗin. Ita kuma sai ta yaƙin hana shigowar ƙanwar Sahibar ta bayan fage. Aiko a taken ta ba da goyon baya 100%. Sai da suka gama shishirya muguntarsu sannan suka nufi sashin Ummu ɗin. A cewar su gwara su je su zauna su ga dawowarsu.
A hankali AA ke murza stiyarin mota tamkar baya so. Yayin da Manal ta shiru ta lafiya a cikin kujera. Daga gani ka san duniyar tunani dukkansu suka faɗa. Kin san kau da yanayin AA ya ɗanyi gyaran murya. Idanuwanta da ke lumshe ta buɗe ta kalle sa. Shi ma kallon nata ya yi fisha, sai kuma ya mai da hankalinsa ga hanya. So yake su dawo kamar da, amma ya san yaƙi ne babba a gare shi. Da haka maimakon zuwar mata kai tsaye zai bi wasu hanyoyin yin hakan. Muryarsa a tausashe ya furta cewa, "Yaushe kika fara karatun novels ne? Bayan na san haushi kike ji idan kika ga ina yi." Ɗan jin Manal ta tamkar bata ji shi ba har sai da ya ɗan kalle ta. Kallonsa ta ita ma a kaikaice ta ce masa, "Kawai na tsinci kaina ne ina karatun ba tare da na san wani dalili ba." Murmushi ne ya subuce wa AA, amma sai bai yi a bayyane ba. Sai ya tsaya masa iyakar cikin ƙirjinsa. Zaman sai ɗan muskuta da sake damƙe stiyarin da kyau ya tsaya a danja da ta tsai da su. Sai kuma ya koma ya jingina bayansa da kujera ya juya yana kallonta. "Ok, zuwa yanzu littattafai nawa kika karanta?" Ɗago idonta ta ɗan kalle sa cikin wani irin warda idanuwanta ta ce masa, "Suna fa da yawa, dan ma kaga Amina hana ni." Murmushi ya kana ya ce mata, "Ammi bata san karatun novels daɗi ne da shi ba ne. Kin ganna akwai wani littafi da nake nema saboda labarinsa da aka ɗan fara bani. Amma kuma har yanzu ban samu ba. Ko da yake busy na ne ya hana ni zuwa manyan bookstore na duba." Yanzu kan muryar Manal a sake ta kuma juyowa ta kalle sa da kyau ta ce masa, "Wanne ne?" Sai da ya tada motar suka ci gaba da tafiya saboda danja ta sake su sannan ya bata amsa. Murmushi ta mai faɗi sosai har haƙwaranta suka bayyana ta ce masa, "Ka gani kam na jima da karanta shi. Dan tun ina shekarar ƙarshe a makaranta. Ina zaton ma kamar ina da kwafi ɗinsa, ya yi daɗi sosai kan ba ƙarya." "Wow, da gaske bestie?" Manal ce ta yi murmushi ta ce masa, "Allah kuwa, bari dai zan duba maka. Sai dai ina ga yana cikin kayana da za a kawo daga Kaduna." Daidai nan ya yi fakin gaban wani baƙin gate madaidaici yana ba ta amsa. Gidan dai ba wani babban gida ba ne. Dan kamar ma gidajen street ɗin ma duk sun fi shi girma da kyau. A nan wajen gate ɗin ya kashe motar bayan ya yi horn. Wani kyamusasshen mutum ne ya leko. Alama AA ya masa da hannunsa akan ya zo. Bayan ya kunna fitilar cikin motar ta yadda zai gane shi da kyau kada ya tsorata. Aiko sai da ya leko daga nesa ya ga wane ne sannan ya ƙaraso yana faman washe baki. Cike da girmamawa ya shiga gaida AA ɗin. Amsa masa shi ma yi cikin kulawa. Kafin ya ce ya ɗan kira masa yarinyar gidan. Nan ma da girmamawa mutumin ya amsa masa. Da gani dai ka san mai gadi ne. Manal dai na jin su. Dan tunda ta amsa gaisuwar da mutumin nan ya mata ta ɗauke kanta gefe ya ɗauko tab. Fitilar motar AA ya kashe sai kuma ya ɗauko tab ɗinsa ya shiga daddannawa. Miƙa wa Manal tab ɗin ya yana faɗin, "Kin ga list ɗin novels ɗin da nake nema idan na samu lokaci na karanta su?" Amsar tab ɗin Manal ta shiga duba list ɗin. Cikin mantawa da wa take tare ta ɗan karkato tana nuna masa waɗanda ta karanta a ciki da waɗanda ita ma take nema ta karanta. Shi ma karkatowar ya sosai jikinsu na haɗuwa. Ta shagala a nuna masa da yi masa bayani har ya ɗora hannunsa a kafaɗarta ya sake karkato ta a jikin nasa da kyau ba tare da ta farga ba. Sai ma sake lafewa da ta yi sosai abinta tana zuba zance. Dama can ta fi shi magana. Yanayi ne kawai ya maida ta muskilar ƙarfi da yaci. Shi kuwa idan kaga ya saki jiki kamar haka yana magana to lalle yana tare da ita. Dan sai kaga kamar ba AA Darma sarkin haɗe fuska da jefa magana ɗaiɗaya da ƙyar ba. Sun shagala a firarsu da ke fita ƙasa-ƙasa. Don ko ita Manal ɗin da magana ta tafi yawa ba wani tana yi zu ba ne ba. Ko da a cikin motar kake ma ba lalle a ce ka ji su yadda ya kamata ba. Balle shi da ke bata amsa tamkar mai raɗa. Glass ɗin motar tinted ne. Don haka Nuratu da ta fito cikin matsananciyar kwalliya tana zuba wani shegen ƙamshin mayataccen turaren magani da babata ta zazzage mata. Ganna tsaye ta nufi gefen mai zaman banza fuskar ta kamar ta yage da murmushi. Wai ita ce yau yaya AA ya zo wajen tafira. Kai, ita kam tafi kowa sa'a yau ɗin nan a duniya.
Ta tabbata har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da wannan ranar a tarihin rayuwarta ba. Sai ta ja numfashi ta fesar tare da sake daidaita kanta da kyau. Dan babata ta ja mata kunne matuƙa akan ta nutsu. Kada ta je tana wannan rawar kan tunda dai ta san halinsa sarai. Sai ta tabbatar ta samu irin nutsuwa da take buƙata kafin ta ɗora hannunta a handle ɗin motar ta buɗe tana faɗin, "Assalamu alaikum yayan." Sauran maganar ce ta makale a makoshinta sakamakon saukar idanuwanta akan Manal da ke kwance a kafaɗar AA suna kallon abu a taf. Nuri tamkar wadda ta suma haka ta kasance. Yayin da AA da Manal suka ɗago idanuwansu a tare suna kallon ta kawai. Ta ƙi kuma tashi daga jikinsa sai ma gyara kanta da ta yi. Ji ta zuciyarta ta mata wani irin nauyin ganin Nuratu ɗin. Dan tabbas, da ta san gidan su yarinyar nan za su zo da ba za ta biyo shi ba. Amma a zahiri babu ko ɗigon damuwa akan fuskar tata. Sai ma wani irin murmushi da ta sakar ma Nuratun a karo na farko ta furta cewa, "Hai, a hankali." Sai a lokacin Nuratu ta farfaɗo a hankali ta zame hannunta da ke ɗan rawa daga jikin murfin motar ta miƙe tsaye gaba ɗaya. Cikin kaushin murya AA ya ce mata, "Ke, baki iya gaisuwa ba ne?" Sosai muryarsa ta ratsa mata zuciya. Sanin halinsa na rashin ɗaukar raini ya saka ta ta sake dukowa dole ba tare da ta yadda ta sake kallon su ba. Muryarta na ɗan rawa kamar mai shirin fashewa da kuka saboda kishi ta furta cewa, "Ka yi haƙuri yayi, ina yini?" Maimakon amsawa sai ya ja siririn tsaki kawai. Manal dai ta mai da hankalinta ga baki ɗaya ga tab ɗin nan tamkar ma bata san me suke yi ba. Manal ɗin ya nuna mata cikin harara ya ce mata, "Ita kin gaishe ta ne?" Sosai hawayen baƙin ciki suka ciko a idanuwan Nuratu. Cikin matuƙar raɗaɗi da jin ƙunar zuciya ta ɗan kalli Manal ɗin ta ce mata, "Ina yini?" Tsabar wulaƙanci yatsu biyu Manal ɗin ta ɗaga mata. Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Kina lafiya?" Wata shegiyar ashariya Nura ta shiga mulmulawa Manal ɗin a zuciyarta. A zahiri kam dole ta amsa. AA dai bai sake kallon ta ba ya juya sit ɗin baya ya ɗauko ledar da mami ta bashi. Ɗan kwantowa ya ta jikin Manal sosai miƙa mata ledar yana faɗin, "Ki ba mamanku in ji mami." Sake sumewar takaici Nuratu ta yi yanzu ma. Har sai da AA ɗin ya daka mata ‘yar tsawa da faɗin, "Wai tunanin uwar me kike yi?" Firgici duk Nuratu ta amshi ledar zuciyarta na hautsinawa. Da kansa ya jawo murfin ƙofar kamar a fusace ya rufe. Dole ta ja da baya da sauri gudun bige ta da murfin. Shi ko a kwalar rigar sai ma motar ki ya ribas ba tare da ko sake kallon inda take bai bar gurin. Gaba ɗaya Nuratu ta zube a wajen ita da ledar. Wani irin kukan baƙin ciki mai babbake zuciyar nan a lokaci guda ta saki da iya ƙarfinta. Aiko da gudu mai gadinsu da maƙwabtansu suka firfito suna tambayar ta lafiya. Amma ko kallonsu ba ta yi ba. Mai gadin maƙwabcinsu ne ya ce, ko dai mugu ne ya zo wajenta a sanar da security ɗin shigowa. Kai mai gadin ya girgiza ya ce, "A'a, na san shi, ɗan uwansu ne ma. Sai dai idan wani abin ne ya faru. Kaga tsaya a wajenta bara na sanar masa Hajiya." Bai jira amsa shi bai shige gidan. Babu jimawa kuwa suka dawo da su Hajiya. Ba wasu ba ne face maman Nuratu da marikiyarta. Dan jiya maman nasu ta zo daga Kano ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda.
Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.